Daga yanzu babu batun biyan kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane ko da kuwa ɗan uwanka aka ɗauka. Martanin ministan babban birnin tarayyar Najeriya Nyesom Wike kenan ga matsalar ɗauke-ɗauken mutane ana neman kuɗin fansa musamman a Abuja da kewaye. A yayin wata ganawa kan matsalar tsaro da ya halarta a Abujan. Gwamnati na ba da irin wannan shawara ta dakatar da bayar da kuɗin fansa ga masu garkuwa da mutane don neman kuɗin fansa. Saboda tana cewa bayar da kuɗin fansa kamar ƙara musu ƙarfi ne na samun makamai. Sai dai wani da abin ya shafa a baya ya shaida DW Hausa cewa duk wani da yake irin waɗannan kalamai to fa bai san irin raɗaɗin da iyalai ke ji ba ne a duk lokacin da aka yi garkuwa da wani makusancinsa.
Tabbas ba zan taɓa mantawa da wato wannan ranan ba, ba ma ni kaɗai ba, da dukkanin wasu ahalin gidanmu. Na yi imani ba su taɓa manta da wannan rana ba, musamman ma a shekaru wajen 4 baya wanda ake musu lakabi da masu garkuwa da mutane suka diri gidanmu wajen da misalin ƙarfe 1 na dare. Suka shiga tun daga waje suka fara harbe harben bindiga, wanda daga wurin suka shiga samu suka shiga cikin gidanmu, suka tada mahaifinmu yana bacci akan ya buɗe ƙofar, suka nuna ma za su tafi da babanmu. To da suka gande shi babanmu gaskiya ko da ce ya tafi zai iya mutu musu a hanya. Daga nan su suka ƙyale shi, suka kama kanwa na wanda bata wuci shekaru 16 ba a wancan lokaci, suka kama ta suka tafi da ita. To a lokacin gaskiya an biya kuɗin fansa ya haura da miliyan 2. Maganan gaskiya ina ga kamar in dai jami'an tsaro akwai ƙwarin gwiwa za su yi su ceto mutane wanda za a iya sace su, to wannan ba amfani ma biya kuɗin fansa. Amma idan kin duba yanayin jami'an tsaron ƙasar mu har yanzu gaskiya 'yan ƙasa ba su da ƙwarin gwiwa. Dole a biya kuɗin fansa saboda me? Ceton ɗan uwanka. Duk wanda zaki ji zai ce a'a kar a biya kuɗin fansa, ina kamar don nashi ba taɓa sacewa ba ne, shi yasa bai je bai san raɗaɗin abun ba.
Ko da 'yan kwanakin nan masu garkuwa da mutane sun kutsa kai cikin wasu yankuna a birnin tarayya Abuja, inda suka ci karensu babu babbaka, tare da tisa ƙeyan wasu bayin Allah, kana suka buƙaci naira miliyan 60 kan kowane mutum a matsayin kuɗin fansa. Amma kafin a kai ga cimma matsaya tsakaninsu da 'yan uwan waɗannan bayin Allah, sun halaka wata ɗaliba da ke ajin ƙarshe a jami'a, wacce ɗaya ce daga cikin 'ya'ya biyar mata da aka yi garkuwa da su a wancan lokaci. To ko da akwai aibi ga doka idan iyalai suka biya kuɗin fansa don ceto ɗan uwansu? Barista Abba Hikima, lauya a Najeriya, ya ce duk wanda ya biya kuɗin fansa zai yi shekaru 15 a gidan yari kamar yadda dokar ƙasar ta tanada.
Shekara 15. Sashin ya yi magana ba kawai mai badawa ba, da wanda ya ba da da wanda ya taimaka gurin a ba da kuɗin fansa. To amma abin da muke cewa shi idan za a saka hukunci mai tsauri irin wannan akan duk wanda ya biya kuɗin fansa ko ya taimaka gurin biyan kuɗin fansa, to lallai ita ma gwamnati a ɓangaren ta sai ta tashi tsaye ta ɗauki matakai masu tsauri gurin tabbatarwa cewa ba ƙara ɗaukar wani ɗan Najeriya. Amma in dai har za a yi ɗaukar mutane, ƴan uwa da abokan arziki na jama'a, ɗauke su a je a kai su inda ba shi kenan ba, a ringa kashe su, a ringa azabtar da su, wasu ma a ringa shiga mutuncin su. To akwai wajibci akan gwamnati ta fara hana satan mutane kafin a ce za a hukunta wanda ya kuɗin fansa, a fahimta ta, domin ina ga shi ne adalci.
Sai dai Dr. Mahadi Abba, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, na ganin ya kamata gwamnati ta tashi tsaye kafin hana mutane biyan kuɗin fansar.
Lallai gwamnati ta gaza, ta gaza matuƙa wurin ceto rayukan mutane da kuma dukiyoyinsu a Najeriya. Amma lallai in an ci gaba da ba wa mutanen nan kuɗi domin fanso mutane ko fansan mutane a hannunsu, to wallahi tallahi maganar kidnapping ba zai ƙare a Najeriya ba. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, ta nemi inda mutanen da suke, amma lallai a daina biyan su kuɗi ana fansan mutane a hannunsu, domin ba aiki da mutum zai yi a Najeriya ya samu irin wa'annan kuɗaɗen a cikin kwana ɗaya biyu, a biya ka miliyon 10, miliyon 50, sa'an nan da sauƙi haka kawai mutum ya bari. Wallahi ba za su iya su bari ba. Don haka maganan ba su kuɗi gaskiya ni ban yarda ba, amma fa gwamnati kada ta zanna ta ce kada ba kuɗi kuma ba abin da ita kuma ta yi a kai. Dole ne gwamnati ta tashi ta ɗauki rayukan mutane da muhimmanci. Tsaron mutane da dukiyansu shine ginshiƙin kafa gwamnati a duniya ma gaba ɗaya. Don haka gwamnatin Najeriya ta gaza wannan, ya kamata ta tashi ta nemi yadda za ta kawo wannan abun ƙarshe. Yadda za ta kawo ƙarshe, ni a tunanina, dole ne gwamnati in an saci mutane, sojoji da suke da su sama da ƙasa da na ruwa da 'yan sanda su bibiya mutanen nan, su je su fafata a su a daji, kada a bar su su tafi da.
Matsalar masu garkuwa da mutane Na daga cikin manyan ƙalubalen da ke nema ya gagari kundila a Najeriya, wanda ke sanya wasu bacci da ido guda saboda tunanin abin da ka iya faruwa. DW Hausa, Aisha Usman Gebi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.